Sun kasance tasumu hadhihi al-ayyam aw hadha al-yawm, yawm al-ashir, suna yin azumi tun zamanin jahiliya na wannan rana. Saboda haka sa'alahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su dangane da abin da ya sa suke yin wannan azumi. Suka ce ai wannan rana ita ce ranar da Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki Annabi Musa alaihi salam daga sharrin Fir'auna, Allah ya tserar da shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai nahnu a haƙo, wato mu ne muka fi cancanta an nasuma hadal yau akan mai azumin wannan rana. Dan Annabi Musa alaihi salam ya fi kusa da mu da ku, mun fi kusa da Annabi Musa alaihi salam fiye da ku, saboda mu addininmu na asali da mu da shi ɗaya ne. Saboda haka menene addini na asali? Shine tauhidi. Ma min nabiyin, babu wani annabi, illa wa huwa yad'u qaumahu ila tauhidillah. Babu wani annabi face yana kiran al'ummarsa ila an yuwahhidu Allah subhanahu wa ta'ala, akan su kaɗe ta Allah Maɗaukakin sarki, fil ibada, a cikin ibada. Saboda haka fasama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya ce to idan Allah ya kai mu shekara ta gaba za mu azumci azumin wato 9 ga wata, domin an yi saɓani ga fahimtar malamai, shin idan aka ce Ashura'a ana nufin ranar 9 ga wata ne ko ku a'a ranar 10 ga wata ne? Ba'dhum qalu inna Ashura'a yawmut tasi. Suka ce, wani suka ce abin da ake da Ashura na ranar 9 ga wata. Amma ƙaulun rajih, magana wacce take mafi rinjaye, al'ashura yawmul ashir, shine ranar 10 ga wata. Don me yasa? Li'annar Rasul sallallahu alaihi wasallam sama yawm Ashura, ya yi azumin ranar 10 ga wata. Sai ce idan rayuwar matakai sanatul qabil aw muqbil aw kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ce za mu azumci 9 ga wata Tasu'a. Saboda haka wannan yasa aka yi rajahan akan cewa yawmut tasi huwa yawmut tasi, wato Tasu'a ɗin nan shine yawmut tasi, ranar 9 ga wata, Ashura kuma ranar 10 ga wata. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yasumu hadha al-yawm qabla an yufrada lahu shahr Ramadan. Ya kasance yana azumtar wannan azumi na Ashura kafin a faralta masa azumin watan Ramadan. Lamma furida lahu shahr Ramadan tarakahu. Saboda haka lokacin da ya zamanto an wajabta azumin watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dakatar da yin wannan domin kada mutane su ɗauka cewa wancan farilla ne, wannan ma farilla ne. Saboda haka sai ya zamanto ya ce to duk wanda ya samu dama, ya ga dama, yana da ikon zai kai azumci wannan azumi na watan Almuharram, wato na Ashura da Tasu'a. Waɗansu mutane suna bayanin cewa idan muka ɗauka sallah, wajibanta guda ɗaya ne, shi ya salatul maktuba aw salawatul maktuba, salloli wanda Allah ya wajabta, asubahi, azhar, la'asar, magarba, isha'i, wannan su ne wajibabbu. Amma nawafil, amma sauran nafilfili, laysar bi wajiba, ba wajiba bace, walakin fiha mu'akkada. Ma kauniha mu'akkada ma wasalat ila darajatul farida, duk da kasancewa mai ƙarfi ce, bata kai matsayin wato farilla ba, amma dai ana da buƙatar mutum ya aikata. To haka idan ka duba zakka, Zakka ana bayar da ita a cikin dukiyar da Allah ya nuna za a bayar da zakka a cikinta. Saboda haka ana bayar da shi sau ɗaya. Amma a tabarru'at wadda mutum zai yi, banda Allah babu wanda ya san iyakacinsu. Daga cikin tabarru'at akwai kyauta da zaka gabatar, akwai sadaka da zaka ɗauka ka baiwa mabukaci na ɓangaren abinci ko sutura ko wani kuɗi daban wanda ba da wata ƙa'ida da aka ce ka ba da. Amma ka kamar kuɗin zakka, amma kaga kamar sadakar da ba ta farilla ba, za ka iya ta ka ba da ita da duk guran da kake ganin ya kamata, ba sai lallai wa'ancan wanda Allah ya ambata ba. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata a lura. Hakan nan kuma abin da ya shafi azumi, shi ma abin da aka wajabta guda ɗaya ne, shine shahrul lahil Ramadan, wato azumin Allah, watan Allah na watan Ramadan, shine allazi awjabahu Allahu alal mu'minina an yasumuhu, shine wanda Allah ya wajabta shi ga masu imani da su yi azumin wannan wata din. Saboda haka, amma ban da shi akwai azumi daban-daban daban-daban wadda yake na nafila ne kuma yinsa alkhairi ne. Daga ciki akwai azumi wanda ake yin sa wato sutu Shawwal, akwai wannan wanda ake yin sa. Akwai azumi wanda ake yin sa kowane wata a yi uku. Akwai azumi da ake yin sa asharatu zulqa'da a zulhajji, wato 10 na ainihin watan zulhajji, ko kuma ɗaya a cikin watan zulhajji shine yawmu Arfa, ana yin wannan. Sannan ga azumi da ake yin sa a cikin wata na Almuharram, ana yin tasu'a da Ashura. Hakan nan wa'annan yadda al'amura suke, kowane wata ana iya yin wannan. Sannan kuma akwai azumin Dawud alaihi salam, shine an tasum al-yawm wa tafṭir gadan, aw tasumu gadan wa tafṭir al-yawm. Kai azumi gobe yau ka sha, ko kuma yau ka sha gobe kai azumi. Wannan shine azumi wanda Annabi Dawud alaihi salam yayi, wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa babu azumin da yafi wannan. Duk yadda mutum zai azumi, ba azumin da yafi wannan, in dai ba wanda Allah ya wajabta a yi shi na Ramadana ba. To kun ga wanda yake wajibi guda ɗaya ne, shine na Ramadan ɗin nan. To amma duka waɗannan abubuwa suna daga cikin tabarru'at, abubuwan da ake neman lada a wajen Allah idan aka aikata su. Muna roƙon Allah ya taimake mu ya ba mu nasarar dacewa. Idan muka dubi aikin haji sau ɗaya, eh? Na ba wata ranar da ba za a yi azumi ba a cikin yawa. To malamin yana tambaya ce, to wannan azumi na Tasu'a da Ashura idan ya zo ranar Asabar fa yaya? To za a yi shi a tsari. Azumin da aka hana ka ɗauke shi mufrashi kaɗai, ita ce ranar Juma'a kawai aka hana. Wancan batu da ake magana ba za a yi azumi ranar Asabar ba, ba haka ba ne. Akwai hadisan da suka nuna ana yin azumi wannan, kuma ingantattun hadisai. Saboda haka in ya zo a wannan rana za ka yi azumi a wannan rana Asabar ɗin, za ka yi ranar Juma'a, ko da Juma'ar ma kanta. Abin da aka hana ka ɗauke ta ita kaɗai ka ajiye ta, in ba ranar ba ba za ka yi azumi ba, shi aka hana. Amma idan azumin ka ya zamanto muwassilun, wanda za a sadar da shi ne, to wannan babu laifi. Ko dai ya zamanto daga ranar ka fara ya ci gaba ya haɗu da wasu ranaku, ko a'a ka ɗauka da wata rana ne ya zo ya haɗu da Juma'ar ka wuce, duka wannan la mani a fihi, babu wani abu na hani a ciki. Don haka wannan shine abin da ya kamata mu lura mu gane. To aikin hajji idan muka duba sau ɗaya ne a shekara, sau ɗaya ne a rayuwa, sau ɗaya ne a shekara, sau ɗaya ne a rayuwa. Abin da nake nufi sau ɗaya ne a shekara, duk wani musulmin duniya ba shi da wani waje da zai ce zai aikata aikin hajji a wannan waje sai a guran da Allah ya yarda da shi. Babu kuma wani lokaci da mutum zai ce ya keɓe wa kansa sai a wannan lokacin zai yi wannan aiki na aikin hajji, babu, dole sai a watan da Allah ya yarda da shi. Idan kuka duba ayyukan Allah a yanda ya ajiye su babu zaɓi.
Haka za ka bi su, sun maka ko ba su yi maka ba, da wahala ko babu wahala, haka za ka yi su. Kaga sallar azhar da la'asar da magarba da isha da asuba, baka isa ka canja musu lokaci ba. Duk yanda ka samu kanka haka za ka yi su. Kaga watan Ramadana baka isa ka canja masa lokaci ba, haka za ka yi shi kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da umarni. Saboda haka, haka zakka, to ita tana da ɗan bambanci da waɗannan, domin ba ta da wani kwanaki na musamman ko wani wata na musamman da Allah ya ajiye, sai lokacin da Allah ya baka dukiya. A lokacin da Allah ya baka dukiya, ya kuma kai lokacin da za ka iya fidda zakka, ya kai nisabi, to za ka iya badawa. Duk da kasancewa ka ajiye zakkarka, misali a ce kana yin ta a watan Rajab ne, ko kana yin ta a watan Rabi'u Sani ko Rabi'ul Akhir kana yin ta, to wata buƙata idan ta taso, ana iya canja mata lokaci a tsari na musulunci, a kai ta lokaci na gaba ko a rage mata saboda buƙata da ta taso a musulunci. Amma babu yanda za a yi ya zamanto kai kanka ka canja lokuta na sallah ko na ainihin wato azumi ko na aikin hajji. To saboda haka, yan uwa musulmi, wa'annan su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana mana. Kuma cikin wannan kwana na 10 ɗin nan na wannan wata, yustahabu lil qadiri, an so ga mutumin da yake da iko, yake da dama, an yuhsina ala iyali, ya kyautata wa iyalansa, min al mat'umat wal mashrubat, dangane da abin da za a ci ko abin da za a sha. Yau idan da kana da dama, Allah ya baka dama, gobe misali da yake 10 ga wata, kana iya zuwa ka sai kaji, ka sai zabi, ka sai talo-talo, ka sai rago, ka sai saniya, ka yanka, ka baiwa al'umma a ci saboda murnar wannan shekara da kuma murnar wannan wata da kuma murnar alkhairin wannan rana. Ba ce wajibi ba ne, amma ga wanda Allah ya ba shi dama yana da kyau a yi. In ma kana da dama ka sabanta kaya fi zalik. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, sai mu ƙara lura, mu ƙara mai da hankali akan wannan yadda al'amura suke. Idan muka duba jiya, marasa addini sukan ɗauki wannan wata su shigar da wani wasa, wato sai a ce kambaɗi karama, ko a ce watan shara. Ana faɗin irin waɗannan al'amura. Sannan kuma masu tsubbu shi ma a wannan suke irin wannan, za a yi rubutu, a zo a samu drum ko kwatanniya ko kafara ko balangada da makamantansu, a zo a ɗebo ruwa ko ƙatuwar randa a zuba, a kawo rubutu a zuba a ciki, a riƙa ce za a sha maganin annoba, don bana an duba shekarar ta mutuwar sarakuna ne, bana an duba shekarar ta mutuwar masu mulki ne, bana an duba shekarar ta mutuwar masu kuɗi ne, amma ba ku taɓa jin an ce shekarar mutuwar malamai ba. Idan Allah ya zo karɓar ran bawansa, baya ware malami, baya ware mai mulki, baya ware mai kuɗi, yakan karɓi ran kowa a lokacin da ya so ya karɓa. To amma kaga wancan wannan al'amari da yake al'amari ne na son zuciya da ra'ayi, sai a ware a ce to wannan wata ne na mutuwar su kaza, wannan wata ne na mutuwar su kaza, amma babu su kaza kuma a ciki. Duk abin da yake doka daga Allah ko abin da yake tsari na addini daga Allah, ya kunu mustamirran, ya kunu mustawiyan, yana zamantowa a jere, yana kuma tafiya daidai. Saboda haka duk abin da Allah Maɗaukakin sarki, ma aujabahu Allahu ala rijal huwa alladhi awjabahu ala nisa'i. Masalan as-salatu, masalan as-sawm, wa zakat, wal hajj, wa ziwaj, wa ma ila zalika. Saboda haka kun ga Allah ya wajabta tauhidi ga maza, ya wajabta tauhidi ga mata, ya wajabta sallah ga maza, ya wajabta sallah ga mata, ya wajabta zakka ga maza, ya wajabta zakka ga mata, ya wajabta aikin haji ga maza, Ya wajabta aikin haji ga mata, ya wajabta gaskiya ga maza, ya wajabta gaskiya ga mata, tunda Allah madaukakin sarki yana cewa wato wasadiqina wasadiqati. Kaga wannan al'amari haƙuri Allah ya wajabta shi ga maza, ya wajabta shi ga mata, wasabirina wasabirati. Jin tsoron Allah, Allah ya sanya shi ga maza, sai ga mata, wal khashi'ina wal khashi'ati. To kun ga duk irin waɗannan ayyuka Allah yakan daidaita aikinsa ko kuma umarninsa ga maza da mata, Allahumma illa idza kana janiban qalil min jawanibil hayat, sai dai idan ya zamanta wani gefe ne kaɗan daga cikin ɓangarorin rayuwa. Misali, gusulul janaba, gusulul haidi wa gusulul nifas, kamar wankan haida da wankan abin da ya sha na nifasi, maza ba sa yi amma mata suna yi. Saboda haka kaga yadda al'amari yake. Mu kuma Allah ya ba mu wata daraja, babu wani abin da zai hana mu sallah in muna da hankali. Abin da zai hana ka kai sallah sai in hankalinka ya ɓace ga barin jikinka, wannan babu sallah a kanka a wannan lokacin. Kuma ko da lokacin ya wuce hankalinka ya dawo, babu sallah da za ta karama a wannan lokacin. Amma kaga su mata akwai lokacin da ba da hankalinsu da komai, don mai jini ya zo musu na haihuwa, jini ya zo musu na al'ada. Kamar da sai da Aisha ta ce, kunna nu'maru bi qada'i sawm wala nu'maru bi qada'i salati. Ta ce mun kasance mu mata ana umartar mu da rama azumi amma ban da sallah. Don haka kenan idan mata tana al'ada ko lokacin haihuwa jini ya zo, babu sallah, babu ramukan sallah, sai dai azumi. Allah Ubangiji sa mu dace. To saboda haka harka ta addini, al'amari na addini abu ne wanda yake wato tauqifiyun, abu ne wanda yake tauqifiyun ba tawfiqiyun ba. Saboda haka shine abin da yake aka ce tauqifiyun, abu ne wanda yake tsayayye daga Allah, la yahtaju ila taghayyur wa tabdil wa la yahtaju ila tarki. Saboda haka aiki wanda yake tabbatacce daga Allah ba shi buƙatar canji, ba shi buƙatar jirkitawa, kuma ba shi buƙatar a ce an bari. Allahumma illa idza kana hunaka darura allati tamna'u zalika, sai dai idan ya zamanto akwai wata larura wadda za ta hana haka. Amma in ba haka ba, to wajibi ne ga kowane musulmi ya lura ya kiyaye irin waɗannan al'amura. Ya ƴan uwa musulmi, Allah ya kama wannan shekara ba rawar haka. Idan da za a tara mutanen da suka mutu daga barawar haka zuwa yau ɗin nan, wataƙila a garin nan sun cikin masallacin nan. A tattaro wanda suka mutu a cikin garin nan sun fi yawan mutanen da suke cikin wannan masallaci. To na bara ba su san za su mutu ba a iya lokacin da Allah ya musu, to ga mun zo mana cikin wannan shekara. Ka yi ƙoƙari ka tunani, ka gyara, ka gane, shin za ka kai wata shekara daidai irin wannan lokaci? Shin zan kai wata shekara daidai irin wannan lokaci ko ba zan kai ba? To me maganin wannan? Al-isti'dadu limuwajahatil maut, ayi shiri, ayi tanadi dangane da fuskantar mutuwa. Ma hiya isti'dad limuwajahatil maut? Menene shiri da za a yi don fuskantar mutuwa? Taqwallahi subhanahu wa ta'ala, wa tamassuku bit tauhidi, wa tamassuku bi sunnati Muhammad sayyidul wara sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya riƙe tauhidi daram dakam, ya riƙe shi. Sannan ko mutum ya riko da ainihin wato sunna na sallallahu alaihi wasallam. Sannan mutum ya zamanto mai yin haƙuri, mai jin tsoron Allah a cikin yadda al'amura suke. Saboda haka wa'annan abubuwa su ya kamata mu sa a zuciyarmu. To alhamdulillah, ga Imam ya zo, zan tsaya a nan da fatan abin da na takaita ban kai gare shi ba, Allah Maɗaukakin sarki ba mu dama wani lokacin mu kai. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda ne kuskure Allah ya yafe min, ya yafe mana baki ɗaya. Ina ƙara maimaita addu'a, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya da wannan jiha tamu ta Adamawa da yankin Arewa. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بما وصانا الله سبحانه. لقد وصانا بتقواه ومراقبته حق تقاته ظاهرة وباطنة، والالتزام بشرعه والاعتصام بحبله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. قد ذكرنا في خطبتنا الماضي التاريخ السنوي الهجري الذي لم يكن معمولا به في أول الإسلام حتى كانت خلافة عمر الفاروق رضي الله عنه، بتذكيره أبو موسى الأشعري رضي الله عنه بكتابة التاريخ. فاستشار عمر الصحابة رضي الله عنهم فأرخوا من الهجرة واتفقوا على ذلك. وكان ابتداء السنة الإسلامية الهجرية من الشهر الحرام وهو المحرم. وذهب بعض أهل العلم إلى أن أفضل الأشهر الحرم وهو شهر المحرم. قال الحسن البصري: إن الله افتتح السنة بشهر حرام وختمها بشهر حرام، فليس شهر في السنة بعد شهر رمضان أعظم عند الله من المحرم. عباد الله، هو شهر الذي نهاكم الله فيه أن تظلموا أنفسكم، حرمه الله وعظمه وجعل صيامه أفضل صيام بعد صيام رمضان، وخص اليوم العاشر فيه بالتشريف والتفضيل. وإن اليوم هو اليوم التاسع في المحرم، يستحب الصيام فيه لقوله صلى الله عليه وسلم: لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسعة. والعاشر يوم عاشوراء، يوم صالح، يوم نجى الله نبيه موسى وبني إسرائيل من عدوهم، فصامه موسى شكرا لله تعالى.
فقال صلى الله عليه وسلم: فأنا أحق بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه. لقد كان نبينا صلى الله عليه وسلم حريصا على صوم يوم عاشوراء وإرشاد أمته إلى صيام ذلك اليوم المبارك لتنال المغفرة الربانية الكريمة. روي عن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صيام يوم عاشوراء فقال: يكفر السنة الماضية. رواه مسلم. ينبغي لكل مسلم أن يكثر من الصيام فيه وفعل الخيرات والطاعات، وأن نعود أطفالنا الصغار فعل الخيرات، ونعلمهم اتباع سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأن نعرفهم فضل صوم رمضان والمحرم وغير ذلك من مواسم الخيرات، لأن التعليم في الصغر كالنقش على الحجر، والتربية الصحيحة في السن الطفولة لها أثر في حياة الإنسان. هذا، وصلوا وسلموا على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله القرشي الهاشمي، كما أمرنا بذلك رب العزة والجلال. فقال عز من قائل في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله الذي وسع سمعه الأصوات، حي قريب مجيب الدعوات، بيده قضاء الحاجات ونيل الأمنيات ودفع البلايا وكشف الكربات، سبحانه وبحمده، سميع رحيم لطيف بعباده في جميع الأحوال والأوقات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ليس لنا من دونه شفيع ولا ولي. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، اعلموا أن الإنسان ضعيف بذاته، عاجز عن تحقيق الخير لنفسه إلا بفضل من الله العلي الكريم. ومن أعظم ما يتقرب به العبد إلى ربه عز وجل وتشتد حاجته إليه هو الدعاء. قال الله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. فإن الدعاء سلاح المؤمن وعماد الدين ونور السماوات والأرض، وهو من أقوى الأسباب في دفع المكروه وحصول المطلوب. يا عباد الرحمن، ادعوا ربكم تضرعا وأخلصوا له في الدعاء، فإنه ليس بين العبد وبين مولاه واسطة في الدعاء والعبادة. سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، أقريب ربنا فنناجيه؟
أم بعيد فنناديه؟ فنزلت في محكم التنزيل: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، واجعل بلدنا أدماوة آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إلى رحمتك. اللهم مسنا الضراء فأنزل علينا الخير والبركات. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، ولا تأخذنا بجرائنا وبذنوبنا وبما فعل السفهاء منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.